Dangane da alaƙar ƙasar Nijar da kamfanin Orano, dangane da alaƙar su da ke shafar uranium. Idan ba za ku manta ba, a kwana-kwanan nan kamfanin Orano ya fitar da wata takarda inda yake cewa ƙasar Nijar ta fitar da uranium ba da sanin shi ba, kuma ta fitar da uranium ta yadda zai cutar da al'umma. Ƙasar Nijar dai bata amince da wannan jawabin ba da kamfanin Orano, inda ta maida musu martani da cewa sama da shekaru da dama suke fitar da uranium a cikin ƙasar Nijar, kuma da suke magana izini, shekaru da dama kamfanin Orano yana fitar da uranium a cikin jamhuriyar Nijar ba tare da izinin ƙasar Nijar ba. Tunda ake tono kamfanin uranium a cikin ƙasar Nijar, uranium ɗin da ake tonowa, ƙasar Faransa ce ta zamna ta tsara yadda za a tono uranium ɗin. Ana tono uranium ɗin nan ba tare da sanin mahukuntan ƙasar Nijar ton nawa ake tonowa a cikin ƙasar Nijar. Ana fita da wannan uranium ba tare da sanin mahukuntan ƙasar Nijar ba ina ake kai wannan uranium ɗin. Ana sai da wannan uranium ɗin ba tare da sanin mahukuntan ƙasar Nijar ba ya ake sai da wannan uranium ɗin. Abinda ƙasar Faransa ta shirya, ita da kanta ta shirya, ta zamna ta yi tsarin yadda za ta tono wannan uranium ɗin, yadda za ta sai da wannan uranium ɗin. Da ba ku sani ba dangane da wannan uranium ɗin wanda ƙasar Faransa ta kwashe shekaru tana tona a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Ƙasar Faransa ita take sai da uranium ɗin, ko da an ba Nijar ɓangaren ta, amma ƙasar Faransa ita za ta saida ma Nijar wannan uranium ɗin. Wannan uranium ɗin da za a saidawa, ƙasar Faransa za ta saida shi ne a ƙasashen waje, za a ba ta kuɗin dala na Amurka. Kuɗin da za a turo ma jamhuriyar Nijar za a tura su ne a wani banki da ke ƙasar Faransa. Ita kuma ƙasar Faransa za ta shiga wani banki wanda za ta buga ma ƙasar Nijar kuɗin da ta ga dama ta ba ƙasar Nijar. A haka ne fa ake wannan tafiya tsawon shekaru da aka ɗauka ana tona uranium a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Dukkanin waɗannan abubuwa da ƙasar Faransa take amfani da su, yanzu tana so ta yi amfani da siyasa ne na zamani da wasu abubuwa wanda al'ummarmu ba su gane ba domin ta kawo cikas a wannan tafiya ta wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Duba da cewa sun hango cewa shugaban ƙasar ya gane da irin tafiyar da ake yi a shekarun baya, don haka ya ce ba zai yarda ba, yanzu mallakin ƙasar Nijar ne, dukkanin uranium ɗin da za a tono mallakin Nijar ne, Nijar ke da incin wannan uranium ɗin. Yana so a yi tafiya ne kan gaskiya, kan yadda za a zamnawa a tsara wannan tafiya ta uranium. A shekarun baya dai Faransa ta ci karanta babu babbaka a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Yadda ta ga dama take yi da uranium ɗin Nijar, ita za ta shirya yadda za ta tono uranium, babu wanda ya san ton nawa ake fitarwa. Ko da kun sani, ba a ba ku sahihin labarin ton nawa aka tono ba, kuma ba za a gaya muku ya za a yi da wannan uranium ba. Ƙasar Faransa za ta tono kayanta, za ta sarrafa kayanta, za ta sai da kayanta kamar dai dukiyar da ke cikin ƙasarta, alhali kuma wannan dukiya a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar take. Bayan zuwan mahukuntan gwamnatin CNSP suka ce ba za su yarda da wannan tsari ba, shi yasa kuke ga ƙasar Faransa a kowane lokaci za ta fito ta ce waɗannan mahukunta sun yi abu kaza, sun yi abu kaza, alhali kuma dan sun hana ta ne wasu buƙatunta wanda take ci a shekarun baya a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Yanzu wannan gwamnatin su suke da mallakin uranium, kuma sun jaddada a ziyarar da shugaban ƙasa ya kai a jihar Arlit, ko mu ce a garin Arlit, ya jaddada ma ma'aikatan, ya ce musu yanzu fa uranium na ƙasar Nijar ne. Ƙasar Nijar za ta san daɗin uranium a yanzu domin su suke da inci, su za su san ton nawa suka tono, ton nawa za a saidawa, kuma ina ya kamata a saida wannan uranium ɗin. Inda suke so za a tura musu kuɗinsu. Akasin shekarun baya, ko da ƙasar Nijar in ta saida wannan uranium ɗin, za a tura kuɗin ne a wani banki da ke ƙasar Faransa. Wannan bankin ne zai tura ma ƙasar Nijar kuɗin da ya ga dama, kuma kuɗin da zai turawa su ne za su zamnawa su ƙirƙiri kuɗin. Idan ba za ku manta ba, ƙasar Faransa take buga ma ƙasashenmu na Afirka kuɗi, don haka ne suke abin da suka ga dama. Kuɗin da aka sai da uranium aka tura shi cikin bankin Faransa, ita Faransa za ta zauna ne kuma ta ga abin da za ta bugawa. Amma duk da haka suna zaluntar ƙasar Nijar, ko kuma mu ce suna ma zaluntar ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Don haka ne waɗannan mahukuntan suka ce ba za su yarda da wannan tafiya ba. Yanzu mallakin uranium kuma mallakin 'yan ƙasar Nijar ne. Duk wani ɗan ƙasar Nijar sai ya san ƙasar shi tana da arziki wanda ake tonowa a cikin ƙasar. Kun ji dalilin da yasa ƙasar Faransa take ci gaba da halbe-halbe na cewa waɗannan hukumomi suna son su yi abin da suka ga dama ne a cikin ƙasarmu ta Nijar. Don haka kuma ake aiki da wasu bara gurbi wanda suke da mugun tunani, suke ganin cewa ai wannan gwamnati tana so ta yi wani abu ne daban.
Ko da wannan gwamnatin suna so su yi wani abu, mun shaida da cewa duk abin da za su yi, za su yi shi ne domin ci gaban ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar.